Sarauniyar Ƙaddara, babi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita ta ba manta wai ba ta da lafiya ne, shakar sai sa ta miƙewa ta ɗauko ɗin ta yi yanda ya ce ba tare da ta masa bin umarninsa ba. Dagowa ya daga inda yake a zaune ya buɗe abincin da kansa ya sake tura mata gabanta. Na baki minti 10 kawai ki cinye sa, daga haka ya koma a yanda yake kamar ɗazun. Cika idanun Zinnira suka yi da ƙwalla, ta ja abincin gabanta tana ƙoƙarin hiɗiye ƙwallar tata dan bata ga wajen yin wargi ba. Allah ma ya so ta abincin ba wani mai yawan tsiya ba ne, dan babu Rahila ma ta santa ba wani cin abincin take sosai ba. Sai da ta gama ta sha maganin sannan ya sauke kafarsa da gyara zamansa yana faɗin zo nan. Babu musu ta miƙe zuwa gare sa, sai dai inda ya nuna mata ta zauna ne ya sa ta jin shakku. Ta tsaya tana duban gefen nasa. Hararar da ya balla mata ce ta sa ta zaman babu shiri daga can ƙarshen kujerar, duk da tazarar ba wata mai tsawo bace a tsakaninsu. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsun hannunta, ji take ba a taɓa saka rayuwarta a takura ba irin ta yau. Dan kwarjininsa da ƙamshinsa gaba ɗaya sun saka ta jin ɗakin ya musu kaɗan. Shi koko a jikinsa, kallon hannunta da take ta faman cuɗawa a juna kawai yake yi cike da hanzari. Me kuma ya tuna oho masa sai yi saurin kau da kansa. Kusan mintuna 3 suna a haka shiru kafin ya sake dubanta. Suka ce za ki bi mu, ya faɗa ciki ciki idanuwansa kyam akan fuskarta. Iyayenmu dan Allah. Ta ba shi amsa ita ma murya na rawa. Kwarjininsa na sake tsumata don ta kasa ɗagowa ta dube sa. Tamkar ba zai sake cewa komai ba sai kuma ya ɗan girgiza kansa. Idan kin bi mu karatun ki fa ko kin jingine sa ne kenan. Idanuwanta da suka ciko da ruwan hawaye ta ɗago a karo na farko ta kalle sa, sai ga sa a cikin nasa dan shi ma ita ɗin yake kallo. Yanda ya tsatsare ta da su ne ya tilasta ta mai da nata ƙasa, hawayen jikinsu da bata san na miye ba na gangarowa, sai dai tana danganta zubar tasu da takurar da ta yi na kasancewar su zaune a waje ɗaya, yanda mafarkinta bai taɓa kayowa ba. Ya sake maimaita mata cewar na ce karatun ki fa idan kin bi mu. Muryar tana rawa kuka ta ce yayanmu ni dai ka je da ni don Allah. Idan na dawo na je makarantar, ina so na kasance da Gireni kawai saboda karatun bai da muhimmanci a wajen ki ko? Kasa cewa komai ta a wannan gabar, hakan ne ya saka shi sauke murya ƙasa da alamun lallashi a ciki ya ce ba za ki bi mu yanzu ba dan shi ilimi abu ne mai muhimmanci ga mai neman sa. Adalci ɗaya zan miki shine idan kun yi hutu za ki zo ki ganta, okay? Sharar hawaye suka sake balle mata, ta ɗago za ta yi magana ya miƙe abinsa yana faɗin na gama magana, ki tashi ki saka mata kaya kala biyu a wancan jakkan da na ijiye, sai abubuwan da kika sani masu muhimmanci da take amfani da su yau da kullum. Wannan kayan naki da kika haɗa kuma ki kai su sashin momi dan zaki koma da zama can wajenta. Daga haka ya fice abinsa ko waiwayenta bai yi ba, duk da ya ji kukan da ta fashe da shi kansa kawai ya girgiza yana ƙara jinjina kuruciyarta da shagwaba a ransa. Karo ya kusanci da Fara wadda ke ƙoƙarin shigowa ɗakin alamar biyo su ta ya ɗan bita da kallon mamaki kamar zai yi magana sai kuma ya ɗauke kansa da raba ta ya wuce abinsa. Har ta yi kamar ta shiga ɗakin Hajiya Iyar ta gami yayo a ciki tun ɗazun sai kuma ta fasa ta bi bayansa da sauri. Yana shiga ɗakin ita ma tana shigowa. Zama ya cikin kujera ya haɗa shayin da ya saka Baba Rahi ta dafa masa shi ma, sai da ya kammala zai fara sha sannan ya kalli Fara da ta zauna kusa da shi ta wani tsatsare sa da idanuwanta manya. Ke, kina ganin abin da kika yi yau shine daidai? Kowa yana asibiti yake kina gida kwance. Cike da isar da ta ce amma dai ka san ni ma ban da lafiya ne ai. Sannan wannan shegir yarinyar sanda ta shigo ɗakin nan ta ɗauka wayoyinka ture na bata yi a ƙasa amma ko waiwaye na bata yi ba. Ji ba ka ga yadda kafata ta kumbura, ta yi maganar tana nuna masa kafar da ci gaba da faɗin. Wallahi yanda ta sa ni jin azabar nan ita ma sai na saka ta taji wadda ta fita dan sai na karya ta kafin na bar gidan nan. Ɗauke idanuwan sai daga kan kafar kamar bai ji me ta faɗa ba, duk da masifar da ta ci gaba da yi akan Zinnira ɗin bai tanka mata ba. Har ya gama shan tea ɗinsa sannan ya miƙe. Hakan dai ya ƙona ran Fara, sai dai ganin ya ɗauko man zafi ya dawo ya zauna ya kama kafar ta ya ɗora a jikinsa ya saka ta sauke ajiyar zuciya. Duk da ya ji ta bai ce uffan bai hau shafa mata maganin a wajen yana ɗan dannawa kaɗan kaɗan. Ita ko tana zuba shagwaba sai da ya tabbatar maganin ya shige ta sannan ya ijiye kafar yana duban ta cikin ido. Yau za mu wuce. Mamaki ƙarara a fuskar ta ce ina? Kansa tsaye ya ce London, Gireni za ta ga dakto a can. Ji te kamar an daba mata mashi a ƙirji, ta tattaro yawun ta kai ce ta hidiye makot tana duban sa. Amma ma hero duk likitocin ƙasar nan har sai an kwashi kamar Gireni da ke fama da jikin tsufa an wahal da ita zuwa wani waje. Ke kika kalle su a fuskar wahala, mu neman sauƙi za mu insha Allah. Harara ta zuba masa a kaikaice zuciyarta na yi mata zafi. Cikin ɗan rawar murya ta ce to sai dai ku je, ni ka san dai babu inda na je, ba zai yiwu na shigo ƙasar nan ba kuma ban ziyarci kowa ba.
Juyawa ya kalle ta cikin ido, fuska a tsuke sosai, cike da gargaɗi da barazanarsa, ya ce, "Da zaki taho ai nan aka turo ki, don haka iya nan ɗin zaki tsaya, nan da awanni 6 jirgin mu zai tashi." Yanda ya tsare ta da idanun ya hana ta iya cewa kala, don ta san me wannan kallon nasa ke nufi a gare ta. Dole ta tsuke bakinta, hawaye na rigirgen sako mata. Ba tare da ya bi ta kanta bai miƙe ya fice don yana son yin magana da Baffa. Miƙewa ta yi a harmatse ita ma ganin ya fice, tana masifar ba za ta yarda Hajiya Iya ta bi su ba. Don babu yanda za a jajibar musu gayya a takurawa rayuwarsu. Khalifa ɗin ma ta ɗauki alwashin wannan karan ba zai koma mata da zama a gida ba, sai dai ya koma hostel kamar yadda mamma ta faɗa. Haka ta yi ta masifa tana kuka da neman wayar mamma, amma ta ki shiga. Daga ƙarshe sai antinta ta samu ta kira, suka yi ta masifar tare. Antinta ta katsa wayar ta kira shi, yana ganin kiran sanda yake tare da Baffa ya ƙi ya ɗaga, dan ya san zancen dai bai wuce mai hali ta yi halin nata ba. Karfe 8:15 daidai jirgin su ya tashi zuwa ƙasar London. Fara na ta kunci akan ita bata yi shirin komawa ba yau, sai dai shi uban gayyar ya san haushinta bai wuce na tafiya da Hajiya Iyan ba. Har cikin ransa mamakin take ƙara faɗaɗa a ransa, yana ji kuma lokaci yayi da zai maido ta cikin hayyacinta akan danginsa. Ita kanta mamma wannan karin ya shirya mata tsaf, dan ya san ba ƙaramar rikici za su kwasa ba akan wannan tsohuwa da Hajiya Iyan da ya shi yasa ma ko faɗa mata bai yi ba sai sun isa ta gansu. Ita kanta Fara sai da suka isa airport hankalinta ya ƙara tashi. Tun bayan wucewar zazzaɓi mai zafi ya rufe Zinnira, ta kuma makale a sashen Hajiya Iya, ta ki tafiya wajen Momi da ya ce mata. Sai da Seminal da su ma suka gama shan nasu kukan suka biyo ta, sannan ganin halin da take ciki suka koma suka sanar ma Momi. Da kanta ta zo har sashen Hajiya Iya ta lallaba ta da lallashinta, sannan suka kashe komai na sashen, ta ɗauki duk abin da take buƙata na amfaninta da kuɗin da yaya Adnan ya bata da na Khalifa suka wuce. Sai dai fa wayar ta ce sun sha nema yanzu ma amma ba su gani ba. Ta rasa inda ta jefa ta tun jiya da rana bayan ta yi waya da maman Sadiq. Momi ce ta ce su bar wayar, da safe a zo a sake duba, tun da an kira ma a kashe take. Haka ta haƙura suka tafi can sashin, duk da dama ta saba kwana wani lokacin. Tun daga wannan ranar rayuwar Zinnira ta koma sashin su Jamal. Tana jin daɗin zama da kowa don babu mai tsangwamar ta ko nuna mata bambanci. Sai ma wani al'amari mai ƙarfi da ke neman sakuwa tsakaninta da yaya Mus'ab, duk da har yanzu bai furta mata cewar yana son ta ba, ya bar mu ransa har sai ta kammala secondary kamar yadda ya ci buri. Amma sai kaffa kaffa yake da ita, musamman da ya ga tafiyar Gireni ta saka ta shiga wani hali. Ita ko tsaf ta fahimci inda ya dosa, amma take nuna masa bata gane komai ba. Daukar sa take kamar sauran samarin gidan kawai, dan ita bata saka soyayya a lissafin rayuwarta ba. Duk da tana jin yaya Khalifa a ranta shi kam, amma sai take ɗaukar hakan matsayin ganin girmansa akan taimakon da ya mata wancan karin da bata da gata. Kullum takan yi waya da Khalifan a wayar su Jamal, a nan ne take jin ci gaban da ake samu game da jikin Hajiya Iya da yayansu ke ta kashe kuɗi akan ganin ta samu lafiya. Bata taba waya da shi ba, sai dai duk sanda ta buɗe akwati za ta ɗauka abu takan ci karo da kuɗin da ya bata, bandar guda na 500, sai turarensa shi ma da ya bata tare duk a ranar da za su tafi, duk da ko sau ɗaya bata taɓa shafa shi ba, ya gauraye mata kayan cikin akwatin da kamshinsa. Sai da suka cika sati 3 cif da tafiya Zanira ta ji muryar Hajiya Iya. Allah sarki, zo ka ga murna da farin ciki ita da su Bahijja. Ba ma su ba, duk wanda yake a gidan ranar sai ka fahimce na a cikin farin ciki, dan duk sai da ta gaisa da su. Kwana 2 da yin haka kuma Baffa ya dawo daga can ya ƙara samun musu da ci gaban da aka samu. Hajiya Iya na cikin sati na 7 a London su Zinira suka samu hutun makaranta. Kai tsaye ta sanar ma Momi tana son ta je gida hutu, duk da tana waya da su kullum ta wayar su Bahijja, dan ita dai ta wayar an rasa inda ta fada har yanzu, har ma ta haƙura dan ta su Minal ma ta wadatar da ita, tun da dama daga amsa waya da kiran su Muhamma sai game suke da wayoyin. Sauko abin da ya shafi karatu idan ta kama. Yaya Khalifa kuma ya mata alƙawarin zuwar mata da wata idan zai zo. Shiri Momi ta mata na zuwa gida ita da Baffa, duk da kuwa a nan cikin gari ne. Ranar da suka cika kwana 2 da samun hutu, Musu da kansa ya kai ta gida tare da su Jamal. Ganin Little ɗinta da ya ƙara girma da ƙannanta da mamai ya mantar da ita kewar su Bahijja da suka wuce. Tuni suka shiga hira, tana ƙara ba ma mama labarin yadda jikin Hajiya Iya ke ta ƙara kyau, amma yayansu ya ce ba za ta dawo ba sai bikin sa Anti Safiya. Maman Sadiq ta ji daɗi sosai idan tana ƙaunar Hajiya Iya da zuri'arta, ko dan karamcin ta gare su, sai dai kuma a wannan karan ta shirya binciken Zinnira akan samuwar Little, dan tun ganin yake da ta hankalinta bai sake kwanciya ba. Ita har ma zargi take ita ma Hajiya Iya dalilin Little din ne ciwon ta ya motsa. Ba ƙaramin girgiza zukatan su Sakina wannan zuwan na Zinnira ta yi ba, dan su kansu sun san ta wuce da ajin su yanzu. Samarin anguwar kuwa da suka nuna suna son ta a baya suka dinga bata Zinnira a wajen su, ganin ta ya sake dawo da su gare ta, sai dai ta ki ba ma kowa fuska don burinta ba na aure ba ne yanzu, karatu ne. Tana kwana 4 da zuwa sai ga Yaya Hanif da Yaya Mus'ab sun zo, wai za su kai ta a yi mata passport in ji yayansu. Bata fahimci inda zancen ya dosa ba, amma sai ta shirya suka tafi har da Little da tun zuwan su gidan suka janye sa. Shi ko duk da rashin son mutanensa sai gashi ya saki jiki da su kamar yadda ya randa su Jamal suka zo. Wajeje suka je kusan uku kuma duk sun jima ba su dawo ba sai yamma lis tare da siyayyar kayan ciye-ciye falle da suka yi malitin. Bayan wucewar su ne maman su duk da ke malatar shirin barci ta duba Zinnira din. Ni ko na ce, dama tun kan ki zo nan kin san wannan yayan naku ne, Zinnira? Zinnira da ke cin gyada ta ɗago tana kallon mama. Mama, wani yayan a ciki? Kai tsaye mama ta ce, Adnan. Shiru Zinnira ta tana kallon mama na wani 'yan sakanni, a ran ta tambayar na bata mamaki. Wai ba da ke nake magana ba ne kika tsaya kallo na? Numfashi Zinnira ta sauke don ita ma ta tafi wani tunanin ne kuma daban. Yi haƙuri mama, tambayar ce wallahi ban gane ba. Ba sai kin fahimce ni ba dama, ai amsa zaki bani. Da yar dariyarta ta ce, a'a wallahi mama, ban san shi ba sai a wannan karin da ya zo gidan, ban ma taba ganin sa ba ni kam. To shi dama aka ce baya zuwa ma ƙasar, a ina zan san shi mama? Idanu maman su duk ta zuba mata cike da nazari kamar yadda magana za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru ta barta kawai. Tashi ki kai wannan ɗaki tun da barcin nasa yayi nisa. Miƙewa ta ta ɗauki Little da ya barci tun kansu dawo, sai da maman za ta yi masa wanka ya farka, ana gamawa kuma ya sake komawa don ya gaji matuƙa sun sha yawo. Da kallo kai maman Sadiq ta bi ta har ta shige ɗauke da Little ɗin. Har ga Allah ran ta cike yake fal da fargabar abin da zuciyar ta ke ayyana mata a koda yaushe tun ganinta da Adnan ɗin. Shi kansa Abba da ta bashi labarin zancen ya girgiza shi. Har yau kuma sun kasa daina tattauna maganar a duk sanda take tare da shi. Sai dai sun kasa fahimtar komai akan al'amarin sam. To gashi wadda ma suke da hope din samun wani bakin zare a gare ta ta ce ba ma ta san shi ba ita ma, duk da ta fahimci Zinnira ba ta iya ƙarya ba, wannan karin ta gagara gasgata ta akan batun rashin sanin Adnan. Washe gari da ta ci burin sake zaunar da ita akan batun, sai ga musu abuwai ya zo ɗaukar ta dan za su wuce da sassafe gobe idan Allah ya kai mu wajen Hajiya Iya. A take farin ciki ya bayyana ga Zinnira, ta hau shiri. Maman Sadiq kuma suka hau gaisawa da Hajiya Iya ta wayar musu ab din ita ma. Sai da suka gama wayar ne ta miƙe ta shiga haɗa ma Hajiya Iya yar tsarabar da ta san za ta ji daɗin ta idan an kai mata. Cikin ƙanƙanin lokaci Zinnira ta gama shirin ta tsaf suka wuce bayan sun yi sallama da Abba ta waya, duk da dama jiya mama ta sanar masa fitar su Zinnira ɗin. Shi ne ya ɗan yi zargin ko wajen Hajiya Iya za su je dama, to amma bai yi tunanin tafiyar haka gabba. Tunda suka iso gidan suka haɗu da su Jamal suke ta murnar tafiyar, musamman ma ita da ko jirgin ƙasa ba ta taɓa gani ba. Dan su haɗu huɗu kawai za su je ashe, ita, Jamal, Minal, Bahijja. A nan ma ko da ta dawo ba zaman su kai ba, fita suka sake yi ita da Mus'ab ta karasa abin da ya rage mata. Tunda wannan ne karan farko da za ta ƙetare Naija, abinka da maganar kuɗi ko sai gashi a tsakanin fitar su ta jiya da ta yau din komai ya kammala. Tunda dama ƙasar tamuwa ka sani ya waye sanka ake yi. Suna dawowa sashin Hajiya Iya ta je ta ɗauko abin da za ta buƙata, suka shirya kayan su tsaf, duk da ba wasu uban kaya suka ɗauka ba, gara ita ma ta haɗa ma Hajiya Iya da sakonta na wajen mama da kuma abin da ta ce ta ɗauko mata. Abin mamaki, yau ga sai Zinnira ta danya mai tallar riɗi da gyaɗa a iyafar za a ƙasar Birtaniya. Babu wani ɓoye-ɓoye, murnar ta take nunawa a fili, musamman da suka iso airport ɗin. Aiko su Jama'ar suka tasa ta gaba da tsokana suna dariya ko a jikinta, don iya gaskiyarta ta faɗa. Bayan kammala tsarabe-tsaraben iyafar, jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Birtaniya. Zuciyar Zinnira cike tab da tsoro lokacin da jirgi zai tashi, nan sai da ta gangama hannun Bahijja da ke kusa da ita, hanjin cikin tana bulkitawa tamkar za ta amayo su ta baki. Sai da jirgin ya gama daidaita a gajimare ta buɗe idanuwanta tana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Tun Zinnira na marmarin tafiyar da ɗauke har ta fara kosawa, dan ba ta da jimirin dogon zama dama ita. Lokacin da jirgin ya samu kaiwa ga ƙasa, ji ta kamar ta mafi kowa farin ciki tsabar gajiyar da ta daga guwar son ganin Hajiya Iya. A wannan gabar ba ita ce kaɗai ba ƙauya ba, hatta da su Jamal ɗin ƙauyawa suka koma, dan shine karansu na farko zuwa ƙasar London. A yayin sakowar tasu Jamal ne gaba, ita a bayansu, sai Bahijja da Minal biye da su. Kowanne yana jaye da trolley ɗinsa ƙarami a hannu. A kallo guda dole ne su burge ka, musamman da suka kasance a ganiyar shekarunsu na ƙuruciya. Minal da ke ƙarshen su ce Allah ya bata ikon hango Yaya Khalifa, cike da jin daɗi da zumuɗi ta ce, "Guys, ga Yaya Khalifa can." Kusan duka tare suka kalli inda ta nuna ɗin, hakan yayi daidai da dagowar Khalifa ɗin.
Kuwa shi ma idanuwansa suka hango masa su. A tare suka nufi juna cike da zumuɗi da farin ciki. Jamal ya shige jikinsu, su ma su Bahijja haka. Hannu ya miƙa ma Zinira alamar ta zo, ita ma sai ta noke kafaɗa tana murmushi. Sosai hakan da ta yi bala'in burge sa, ya saki kannansa yana nufowa inda take, fuska ɗauke da murmushi. Gimbiyar mata, ke ta daban ce fa. A bazata kalmar ta zo ma Zinnira daga bakin nasa, kamar yadda shi ma ta zo masa a sabatar baki. Ta ɗago manyan idanuwanta cikin nasa tana wani waro su irin alamar dai mamaki. Kansa ya girgiza mata, shi ma yana waro nasu idanun, dariyarsu na ƙara faɗaɗa. Babu shiri Zinnira ta yi dariya da saka tafin hannunta ta rufe fuskarta don ta ji kunya kuma. Su Jamal da ke musu dariya su ma suka shiga gaishe sa, da kulawa ya amsa musu, har ita Zinnira da ta samu ta gaishe su a ƙarshe. Daga haka suka nufi taxi suka shiga, yana faɗin, "Ku yi haƙuri fa, nan kun san ajiye mota ga talaka sai ya yi nishi. Motar gidan yayanmu ya fita wajen aiki da ita." Cikin rashin damuwa da wannan suka shiga dariyar maganarsa, sai da ma suka koma tambayarsa Hajiya Iya. A take ya fara ba su labarin tana nan suna zuba tsiya da Antifara, yana ba su labarin rikicin da ake yi a gidan, suna kwasar dariya. Sai dai ko sau ɗaya Zinnira bata saka baki a hirar tasu ba. Murmushi kawai take yi tana dai sauraron su da kallon hanya. Zuciyarta na yaba kyawun ƙasar Birtaniya da tsarin ta, tare da godiya ga Ubangiji da ya bata damar ƙetare ƙasar ta zuwa wata ƙasa ba tare da ko a mafarkinta hakan ya taɓa zuwa mata a cikin ranta ba. Sai da suka iso inda ya dace ta kawo numfashi. Waje ne da ya samu tsararrun gine-gine da burgewa ga mai kallo. Babu wani hayaniya a wajen, dan sai ma ka ɗauka ba gidaje ba ne ba, wata ma'aikatar ce. Su kansu sai bayan shigar su ainihin cikin estate ɗin suka fahimci nan ne fa inda gidan yayan nasu yake kenan. Sun haɗu da mutane ɗaiɗai da ke kai kawo, kamar masu fita da masu shigowa, duk da kasancewar ginin estate ɗin a dunƙule yake waje ɗaya, hakan ka shiga baka da alaƙa da na kowanne. Abinda kawai za ka yi nufar hanyar da za ta kai ka ainihin nan ba naka building ɗin. Abinda kuma zai burge ka a rayuwar wajen, babu ruwan wani da wani. Iyakarka da kowa hello hi idan an gamu. Zinira da ke ta tunani a ranta take ta ayyana dole ne turawan nan su dinga ganin mu a banza, don duk wani jin daɗin duniya tamkar an tattare shi ne gare su. Ba san wani tashin hankali a rayuwa ba su kam san. A Afirkan kashe-kashen nan kawai ya ishi bawa da yunwa. Mu ba ga neman lahirar ba, duniyar da muke so kuma kullum cikin wahal da mu take. Ga mu nan dai babu fasali ko wasu abubuwan burgewa, duk mun fita a hayyacinmu. Nan nauyin numfashi ta sauke saboda taɓatan da Bahijja ta yi. "Haba baby, ina kika tafi haka ne?" Dan murmushi Zinnira sai ta dukar da kanta saboda kallon da Khalifa ya kafe ta da shi. A hankali ta jawo trolley ɗinta ta fito a cikin taxi ɗin tana gyara bag ɗinta. Jamal sarkin tsokana ce, "Ashe ni ƙauyenci na ma kaɗan ne, ga wadda ta fi ni." Harara ta zuba masa da kai masa duka ya goce yana dariya. Khalifa ya girgiza kansa yana nufar ƙofar da za ta sada su da gidan na yayansu yana faɗin, "In ku dai tuna a ina kuke yanzu, ko kuma hukuma Najeriya ba a yanda kuka zo Birtaniya ba." Dukansu sun fahimci inda zancen nasa ya dosa, don haka duk suka yi karamar dariya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Tunda suka shigo man kowa ya tsiyaye ta suka koma santin zuciya, suna ji a ransu dole ne an fara da take hura musu hanci, ashe ta san abin da ta taka. A ɗan kwarido ɗin kafin ka shiga ainihin falon, duk suka cire takalman su suka saka a cikin durowan da ke a wajen, alamar ba a buƙatar ganin sa a waje. Sabbin slippers na zaman gida Khalifa ya ciro daga cikin durowa ɗin ya miƙa musu. Kowa cirewa ya iya saka, sannan suka shigo ainihin falon da ya tsaru har ya gaji. Sai ka rantse ma ba a amfani da shi tsabar yanda yake fes. Tozali da Hajiya Iya da ke hakimce zaune ta ƙara kyau ya mantar da su a ina suke da kuma santin. Tuni suka yadda ba suka nufe ta da gudu cike da ihun farin ciki duk da suka ɗane ta. Ita ma dai cike da farin cikin ta tarbe su tana dariya da jin ƙaunar 'yan jikokin nata da kewarsu. Cikin ɓacin rai Fara ta fito daga ɗaki lungu dan jin hayaniya na neman halaka mata kunnuwa. Sanye take cikin wando dogo da riga da suka yi mata kyau sosai. Taku take cike da isa da ƙasaita, fuska a yatsine. Ta ja ta tsaya turus tana duban su alamar bata ma san da zuwan su ba. Dan sosai mamakin ganin nasu ke bayyana mata kan fuska kuru-kuru. Gashi kuma babu damar magana saboda Hajiya Iya. Sai dai wani kallon tsantsar takaici take ma Khalifa da shi ma kai tsaye ita din yake duba. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta janye idanuwanta daga kansa ta maida kan Siminal da sai a yanzu nasu idanun suka ganta. Duk da sun san halinta na wulakanci, sai suka yi ƙoƙarin nuna murnar ganinta, suna gaishe ta cike da girmamawa ko don darajar wanda ya ijiye ta a gidan.
A yatsuna ta amsa musu, ɓacin ran tana kasa ɓoyuwa. Ta kafe Zinira da ko kallon inda take bai tai ba balle gaishe ta da ido. Zinira da bata san ta ne ba gaba ɗaya ma hankalinta na kan Hajiya Iya, bata san da zuwan ta wajen ba. Lura da kallon da Fara ke ma Zinira ɗin ne yasa Khalifa kiran sunanta. Ta jiyo fuskar ta ɗauke da murmushin da take ma Hajiya Iya, ta dube sa ba tare da yayi magana ba ya nuna mata Fara. Da iya gaskiyarta ta ce, "Ayya antiki, ya haƙuri, ban san kin fito ba ne, mun same ku lafiya, yaya jikin Gireni?" Buhun bura uban nan kai yasa, Fara ta ambata a zuciyarta tana kafa Zinnira da wani shegen kallo, dan babu abin da ta hango a zancenta sai tsantsan rainin wayo a gare ta. Ba tare da ta amsa ma Zinnira ɗin ba ta bar wajen cike da takunta na ƙasaita da izza, kai ka ce wata sarauniya ce. To mu hai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.